La face du monde que la Confédération AES demeure unie et résiliente face à l'adversité sous toutes ses formes.
Dakarun sojojin jamhuriyar Nijar sun yi wani gagarumin aiki wanda ya kai gaba al'ummar ƙasar Mali mamaki da shugabannin al'ummar ƙasar Mali sun jinjina ma dakarun sojojin ƙasar Nijar in kamar yadda kuke gani. Sojojin jamhuriyar Nijar sun yi rakiyar motoci shaƙe da mai har guda 82 wanda suka tashi daga jamhuriyar Nijar, wanda ƙasar Nijar ta ba ƙasar Mali gudunmawa duba da cewa ƙasar Mali kin tana cikin wani yanayi na rashin man fetur. Jamhuriyar Nijar dai ta ci gaba da miƙa gudunmawarta zuwa ƙasar Mali ɗin. A wannan karan jamhuriyar Nijar sai da ta gama da dakarun sojoji tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasashen AES inda suka rakiyar motocin nan babban birnin Mali Bamako. Ɗaya daga cikin shugabannin da suka tarbi wa'innan motocin ya yi ƙarin bayani kamar haka. A yanzu shekara guda ko kuma mu ce shekara guda da wani abu da ƙasar Nijar ta samu matsi daga ƙungiyar ƙasashen ECOWAS inda suka ce za su kawo hari a cikin jamhuriyar Nijar. Daga nan kuma ƙasar Mali da Burkina Faso suka tashi suka ce ba su yarda da wannan ƙoƙarin kawo hari da ake a jamhuriyar Nijar ba. Gashi har yanzu jamhuriyar Nijar ba ta mance da wannan ɗiyauci da ƙasashen ga suka mata, tana kawo gudunmuwarsu a duk lokacin da suke neman wani taimako. Ƙasashen ga guda uku ƙasashe ne wanda suke neman ci gaban kansu. Ya ci gaba da cewa ƙasar Mali ba za ta taɓa mantawa da wannan gudunmawa da shugabannin ƙasashen Nijar suka ba jamhuriyar Mali. Ministan cikin gida na ƙasar Mali Musa Alasan Jallo shi ma ba a bar shi a baya ba, ya yaba da irin ayyukan da dakarun sojojin ƙasar Nijar suke yi da kuma irin gudunmawar da hukumomin jamhuriyar Nijar suke ba ƙasar Mali duba da cewa ta shiga wani mawuyacin hali na rashin mai. Yanzu kan ya jinjina cewa lalle wannan tafiya tana da matuƙar haɗin kai, tafiya ce wadda ake sa ran cewa nan gaba za ta ba duniya mamaki duba da cewa tafiya ce wadda a duk lokacin da wata ƙasa ta shiga matsala to ƙasar tana ƙoƙarin warware wannan matsala, ana ƙoƙarin haɗa kai a ga ta ya za a yi a magance wannan matsala.
Les souffrances de nos populations. Cette donation exprime aussi le destin commun entre le Mali, le Burkina et le Niger. C'est pourquoi, Excellence, Monsieur le Président de la République du Niger, chef de l'État, général d'armée Abdourahamane Tiani, votre générosité inspire les peuples de l'AES et les motive davantage à se mobiliser, à être déterminés, à assurer le destin et la souveraineté.
Ministan bai tsaya daga nan ba, ya isa ya jinjina ma direbobin da suka tuƙo waɗannan motocin tare da yaran motarsu da kuma cike da farin ciki na nuna cewa sun ji daɗin wannan gudunmawa da ƙasar Nijar ta ba su tare da rakiyar waɗannan motoci guda 82 har zuwa cikin babban birnin Bamako domin kawai ƙasar mai Mali ta fita daga cikin matsalar man da take ciki. Ministan ya jinjina ma waɗannan direbobi tare da yaran motarsu kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyo wanda muka shirya muku. Ministan ya ƙara cewa suna godiya, suna godiya, ƙasar Mali ba za ta taɓa mancewa ba da wannan gudunmuwa da sojojin ƙasar Nijar suka bata da hukumomin ƙasar Nijar. Ya jinjina ma Janar Abdurrahman Tchiani da wannan gudunmuwa da ya ba ƙasar Mali.
Mu ba banza ba ne, mu ba bayan banza ba ne. Na gaya muku ɗan tarihi kaɗan na Gobir da Katsina. Mun yi gado daraja, mun yi gadon girma, ko da wasu ƙasashe da ba zan gayi ba ke dibi su ne yannanmu. Nijar uwa ce, Nijar uba ce. Babu wanda za ka gani kewaye da har zurhi ma ba kewaye ba, da asalin shekara 2000, 3000, 4000 da sun ka wuce, cibiyar shi ba nan ne take ba Nijar. Duka cibiyar su nan take Nijar. Nijar ita ce uwa, Nijar ita ce uba. Kanmu mai da kanmu ƙasa, waɗanda sun rigayi mu ba su ƙasƙanta kansu ba, kanmu raida tarihi ya riƙe mu ne mun ka ƙasƙanta kanmu har ma wani banza ya dibi mu ba komi ba ne. Ku bi tarihi, ku san tarihi, da gamban kowa sai ku tsaya ku dibe shi ido cikin ido, in yayi muku rishin kunya ku maida mai magana don kun san inda kun ka hito.
Allah ya tsare ka. Mu lura mu gane. Shafin shugaban ƙasa ne zan rufe jama'a daga wannan makon, daga wannan ranar.
Zan rufe da magana ɗaya zuwa ga dukkan waɗanda ba su yarda ba, ba su yarda ba da kadara, ba su yarda ba da abin da Allah ya ce shi ne. Ina kira gare su don Allah don Annabi su yi ƙoƙari su komo, su yi ƙoƙari su maido kansu a gida. Jamhuriyar Nijar, Allah ya yi mu mutane masu tausayi, masu gafartawa. Ba laifi ba ne, babu wani latti, lokaci bai ƙure ba. Bisa abin da Allah ya nuna muku a yau, ya nuna muku kirikiri da rana tsaka. Shugaban ƙasa ya gama kaf jamhuriyar Nijar, wanda ya san jamhuriyar Nijar, idan ka ɗauki ƙasar Benin, sai ka gama ƙasar Benin so 11, shine faɗin ƙasar Nijar. Ga waɗanda ba su san tarihi ba, ba su san geografiya ba. Allah ya sa kun gane, jama'a mu lura mu gane. Zan rufe da wannan sauti a Maraɗi, inda wani bawan Allah ya fito ya magana a lokacin da suke tarbo, ya kawo godiya, ya yi magana mai ma'ana bisa kan abin da suka gani, ba su taba ganinsa ba. Wannan shine sautin ƙarshe a fannin waton jinjina ma shugaban ƙasa da kawo goyon baya kuma da ziyarar da ya kai a faɗin ƙasar nan tamu ta Nijar.
Abin da za mu ce, mun ji daɗin zuwan président de la République, le général d'armée Abdourahamane Tiani. Ya kawo wani sabon salo wanda ba a taba gani a Nijar ba. Président ya yi sillonner wannan région na Nijar duka da département da kominoni, kuma ya sabka ya gaida mutane, ya ba kowa hannu, mai rauni da babba da ƙarami da yaro da kowa ne sai ya ba shi hannu. Wannan abu shine ba mu taba gani ba, saboda wasu president sun zo daga hannu kurum suke ma mutane. Shi kuma talaka an ka ba shi hannu kaman ka ba shi komi. Talaka an ka ba shi hannu bai bukatan komi, fara'a shi ya ba président, an ce dai ya je taro ya ba président hannu. Wannan abu babban arziki ne, babban abu ne wanda ba mu taba gani ba. Shi talaka fa in ya zo ya tsaya a inu a wannan a ranar nan, in ya zo ya tsaya a rana kurum, abun da yake so ya gama hannu da président, ba abun da yake buƙata, kaman ya mishi komi, kaman ya mishi komi, ya bashi hannu. To président tunda ya mika hannun shi daga Niamey zuwa Dosso, zuwa Tahoua, zuwa Agadez, zuwa Ha'arli, zuwa Assamaka, hannun shi bai daga ba mutane ba, da shi yake a gaida shi. Wannan abun c'est à la une wannan na a Niger gaba ɗaya. Ba a taba yi ba, ba a taba yi ba, ba a taba yi ba. Kuma ko ina in ya ga mutane sun taru ya tsaya ya gaida su. Ko ba su isa ba a tsaya mai président ya tsaya akan wa'annan mutane, sai ko mutum biyun sun daga mishi hannu sai ya tsaya wannan. Kuma Allah ya kara mishi tsawon rai, tsawon rai, mu zamna a Niger nan kowa da kowa, babu kabilanci, babu komi, ya kawo abun, ya kawo haɗin kai.
Mu lura mu gane.